Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Daga Wankan Gida, yanzu ko za mu ci gaba. Ya tsina fuska Anti Sabura ta yi ta ce, "Hajiya, kin ji wai hawan jini gare ta, ga magungunan da aka rubuta wai a siyo, in ji likita." Hajiya ta ce, "Ni na san Amina idan bata janyo mana bala'i akan wannan tsinannen yaron ba, hankalinta ba zai taɓa kwanta ba. Tana neman mutuwa ne a kansa saboda bala'in soyayya da ta kwafa wa zuciyarta. Allah ma dai wadaran naka ya lalacewa." Anti Saudat wadda jikinta ya sanyi ta ce, "Ina da wasu kuɗi da na ƙulle, bari in je in siyo maganin da ya ɗan sawwaka a cikin kuɗin." Tawa baki Anti Sahura ta yi, ta kalli Saudat da duk ta tada hankalinta ta ce, "Ke kuma me na tada hankalinki? Ita ai ta sa wa kanta, idan ta mutu ai ta huta, ita ta sani. Insha Allah ma ba za ta mutu ba." Da Anti Saudat ta gyara goyon Ikiram da ke faman bacci a bayanta. Da ya sauri ta bar wajen ta bar sa a zaune. Ahmad zazzaɓi ne mai zafi ya rufe shi a ɗakin Inna. A haka su Zara suka dawo makaranta suka tarar da shi duk hankalin Inna a tashe yake. Ta aiki Zara ta siyo maganin zazzaɓi ta tashe shi ta bashi. Da ƙyar ya karɓa ya sha, zuciyarsa babu abin da take tuna masa sai abin da ya faru a gidansa Amina. Shikenan yanzu ya rasa abasansa, matarsa, masoyiyarsa wadda yake matuƙar ƙauna. Yau ita ce ta juya masa baya a sanadiyar 'yan uwanta. Wasu zafafan hawaye ne suka ziyarci kumatunsa. Inna ta kura masa idanu tana kallonsa cike da tausayawa. Da ƙyar ta miƙe ta zubo abinci ta bashi cokali uku kawai ya ci ya ajiye ya kwanta. Nan da nan bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Sajiya na zaune suna jiran Saudat, nas ta fito ta ce su shiga, ta farfaɗo amma kada a dame ta da yawan surutu saboda halin da take ciki. Da sauri suka shige, suna buɗe ƙofar suka ganta a kwance, idanuwanta suna kallon silin. Hawaye na ta zuba a idanunta kamar an buɗe bakin famfo. Duk ta bi ta rame, idanunta sun yi jajir sun kumbura. Hajiya ce ta ce, "Zanna Amina." "Yauwa," ta iya ce musu. Sannan ta fashe da kuka tana kallon su cike da kunci, ji take yi kamar ta rufe su da duka ko za ta ji sauƙi raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Sun yi mata sanadin aurenta daga wankan gida. Aurenta ya mutu, Ahmad ya sake ta, uban ‘yarta, farin cikinta. Wannan rana tana daga cikin ranakun da ba za ta taɓa mancewa da su ba a rayuwarta har abada. Ta ƙara rushewa da wani irin kuka. Hajiya ta fusata da irin kukan da Amina take yi, saboda ba ƙaramin haushi take ba ta ba. A fusace ta ce, "Ke Amina, duk akan Ahmadin kike wannan kukan? Ke da za ki yi murna ki yi farin ciki, ke rabu da jaraba, dan Ahmad aurensa wallahi babu abin da ya haifar mana sai jaraba da tsiya. Allah na gode maka da ya sake ki muka huta da wulakantattun mutane." Anti Sahura ta ce, "Ke dan ke rabu da Ahmad har wani abun bakin ciki ne? Ke da za ki yi murna ki kwantar da hankalinki, ki tsaya Allah ya kawo miki miji ɗan arziki ki aura ba dangin tsiya ba, shine za ki zauna kina kuka?" Kalamansu ba ƙaramin zafi suke yi wa Amina a zuciya ba. Haka ta rintse idanunta, hawaye masu zafi suka shiga zubo mata. Dogon ƙofar aka yi da sallama, duk suka waiga, Anti Saudat ce ta shigo hannunta riƙe da ledar magani ta ajiye da ta ƙauye hannunta, ta kalli Amina lokaci ɗaya ta ji zuciyarta ta karye. Babu wanda zai ganta a haka bai ji tausayinta ba in har yana da imani. Da ƙyar ta kalli Amina ta yi mata sannu ta amsa, ta buɗe take away ɗin ta miƙa mata ta ce, "Ki ci wannan kafin in kira na su zo su baki magani." Ta ansa ta kai cokalin bakinta, ji ta yi kamar tana tauna magani. Ta ajiye a gefe ta ƙara fashewa da kuka. Hajiya ta ce, "Kin ga tafiya ta, wallahi ba za ki cika mun kunne da koke-koke ba kamar wadda aka ce ubanki ya mutu." Anti Sahura ta ce, "Ni ma binki zan yi." Suka fice suka turo mata ƙofar. Kuka sosai take yi mai taɓa zuciya. Nurses biyu ne suka shigo ɗakin da Saudat biye da su. Suka bata magani ta sha, sannan ɗaya daga cikinsu ta ce wa Saudat, "Ki yi ƙoƙari ki bata abinci ta ci saboda maganin da ta sha a cikinsa akwai mai ƙarfi." Sannan suka fice suka turo musu ƙofa. Lallaba ta sosai Anti Saudat ta yi ta bata abincin ta ci rabi, sannan ta kalla Anti Saudat ta ce, "Ta ya zan fara rayuwa yanzu? Shikenan na ƙara zama marainiya, Anti Saudat. Ba ni da wani bangon da zan jingina da shi. Yanzu Anti Saudat, Ahmad ya sake ni kenan." Ta faɗa hakan cikin wani irin kuka da ya ƙwace mata bai matuƙar tsuma zuciya. Anti Saudat ta rungume ta, ita ma ta saka kuka lokaci ɗaya ta ji tausayin ‘yar uwarta ta ya kama ta. Ita ma kukan ta sa tana rungume da Amina. Anya sun yi wa Amina adalci kuwa?
Su suna zaune da mazajensu lafiya, amma ita sun yi mata sanadiyar aurenta? 'Yar ƙanwarsu ɗaya, kamata fa su ji da ita, shine suke mata sanadin aurenta? Zufa ce ta tsatsafo mata, haɗe da hawayen da ya wanke mata fuska. Nan da nan ta ji da na sanin abubuwan da ta aikata sun rufe ta. Tausayin ƙanwata ya kama ta, dole ne ta nemi yafiyar Amina tun kafin haƙƙin ta ya kama su. Ita dai za ta haɗa kai da 'yar ƙanwarta su zauna lafiya. Dole ne ta nema wa Amina farin ciki a rayuwarta ko da za ta rasa komai, duk da ta san ba ƙaramar wuya Amina za ta sha ba. Zaman da za su yi da Hajiya ta san za ta ci wuya. Ta yi nisa cikin tunani, ta ɗago kai ta kalli Amina, ta ga ta yi bacci, ta kwantar da ita a filo, ta koma gefe ta zauna a kujera. Wata duniyar tunanin ta kuma faɗawa, yanzu idan aka faɗa musu kuɗin gado da kuɗin sallama, ya za su yi ita da ba kuɗi gare su ba? Hawaye ne ya wanke mata fuska, shikenan yanzu ne lokacin da za su wulaƙanta, saboda inda da auren Amina dole ne Ahmad ne zai yi komai. Yanzu kuwa dole duk inda kuɗi yake su je su nemo shi, muddin suna son tsira da mutuncinsu. Wata zuciyar ce ta ce da ita, ko dai ta kira Ahmad ne ta faɗa masa halin da suke ciki, ta ba shi haƙuri, duk da ba lallai ba ne ya saurare su, amma za ta gwada kiransa ta gani. Da sauri ta ɗauki wayar Amina ta kira Ahmad. Kira ne ya shiga wayar Ahmad, yana ta bacci. Sumayya ne da Inna ke zaune a ɗakin. Sumayya ta miƙa hannu ta ɗauko wayar, ta ga lambar Amina ce. Da sauri ta ce wa Inna, "Inna, namba Anta Amina ce ke kira." Ranta ne ya ɓaci, wato sun kira ne su yi mishi wani renin wayon ko me yasa suka kira. "Ɗauki ki miƙa min." Ta ɗauka ta kara a kunnenta ta ce, "Waye ne?" Sauda jin Inna ce ta ɗauka sai daga banta ya faɗi. Da ƙyar ta ce, "Sauda ce, yayar Amina." Inna ta ce, "Wato kun kira ne ku ci masa mutunci. Wanda kuka yi masa bai ishe ku ba, jarababbu marasa mutunci. Allah na gode maka da ɗana ya sakar muku ‘yarku, matsiyata waɗanda ba ku san mutunci ba, kuma in dai ni ce na haifa Amadu, babu shi babu ‘yarku har abada. Ya gama zama da ita. Don haka sai ku je ku jiƙa ta ku sha, in dai ni na haife shi to tabbas ku zan nuna muku iko na akan abin da ciki na ya haifa." Inna ta faɗi hakan cikin ƙunar zuciya da zafin rai, sannan ta katse wayar. Kuka Saudat ta fashe da shi, ta ce shi kenan sun shiga uku, dole ne ta je ta faɗa wa Hajiya yadda suka yi da mahaifiyar Ahmad. Kallon Amina ta yi cike da tausayawa, ta ga tana bacci, sannan ta juya ta fita ta rufe mata ƙofar. Zaune ta tarar da su, ta zauna jiki a sanyaye, ta fara faɗa musu ta kira Ahmad, ga yadda suka yi da Inna. Buɗe bakin Hajiya sai cewa ta yi, "Allah ya ƙara, uban waye ce ki kira wannan matsiyacin? Ai gara da ta gaya miki haka, ni na so da ta kokkauɗa miki mari ma in zai yiwu ta cikin wayar. In banda bala'i menene na sake kiran dangin tsiya mun samu sun saka mana ya? Ai sai dai mu ce san barka, wallahi tallahi." Anti Sahura ta ce, "Hajiya, ƙyale ta, iya yi ne kawai, kuma baki isa ki zubar mana da sauran mutuncin da ya rage mana ba. Wato ke ga mai tausayi ko? To wallahi ita ma Aminar ko za ta mutu ta bar Ahmad kenan har abada." Hajiya ta ce, "Ƙwarai kuwa da gaske, gaya mata dai, tunda ita ba ta da zuciya irin Amina ce ita." Kuka sosai Anti Saudat ke yi saboda zafin maganganun da suka faɗa mata. Insha Allahu komai rintsi ta ci alwashin Amina sai ta koma ɗakin mijinta komai daren daɗewa. Ta buɗe ƙofar da Amina ke ciki, ta nemi guri ta zauna, ta sauko Ikram a bayanta da take bacci, ta kurawa yarinyar idanu tana kallon ta cike da tausayawa. "Ku yi haƙuri," ta faɗa cikin ƙasan zuciyarta don ta san gome ya faru su ne sila. Bayan farkawar Amina ne Anti Saudat ke shaida mata za ta nema musu sallama su tafi gida saboda ba su da enough kuɗin da za su ci gaba da kwana. Za a caje su sosai, sannan bugu da ƙari babu wanda zai kwana da ita a asibitin. Amina ta ce, "Ba damuwa Anti Saudat, duk yanda kika yi daidai ne." Sannan ta fita ta samu likita ya rubuta musu sallama da sharaɗin kada a rinƙa tada mata da hankali. Sannan ta daure ta rinƙa shan magani. Anti Saudat ta ce, "Babu damuwa, insha Allahu za a yi haka." Da ta fito ne take shaidawa Anti Sahura da ke zaune a reception an sallame su, yanzu za su wuce gida. Anti Sahura ta taɓe baki ta ce, "Ko ba a sallame mu ba, ni dama tafiya ta zan yi, tunda ba ni ce na yi mata tanadin ciwon ba. Ta je ta ji da shi, ni gida ma zan wuce daga nan." Ita dai Anti Saudat bata ce mata komai ba, ta juya ta shige, ta tarar da Amina ta shirya, ta kamo ta suka fito, Hajiya da Sahura na biye da su a baya.
Keke napep ɗaya suka shiga, Sauda ta taran musu ita da Hajiya da Amina da Sahura, ta yi musu sallama ta nufi gidanta. Ahmad ne zaune gaban Inna bayan ya farka, take sanar masa yadda suka yi da yayar Amina, zuciyarsa ce ta harzuƙa. Ya ce, "Ina lallai ma mutanen nan, to me zan yi musu da suka kirawo ni kuma?" Inna ta ce, "Ato, kai ma dai ka faɗa. Abin da zan gaya maka shine Amadu, ko da wasa ban yarda ka je gidansa Amina ba, idan ka je gidan wallahi ban yafe maka ba Ahmad. Ka yi haƙuri, ka mai da hankalinka ga kasuwancinka, sannan ba na so ka daɗe baka nemi wani auren ba. Ka je ka nemi aure ka yi, ko don huce wulaƙancin da suka yi maka, ka ji ko? Na faɗa maka, wallahi tallahi Ahmad, in dai ka je gidansa Amina ban yafe maka ba." Ya ce, "Insha Allahu Inna." Ta ce, "Kuma gobe ka tattaro kayanka ka dawo ɗakinka da ke gida wanda ka yi zamaninka na samartaka. Dan ni ba na son ka zauna ka ci gaba da zama kai kai kaɗai, tunani ya zo ya maka wata illar Ahmad. Dukkan tsanani Ahmad yana tare da sauƙi, kaji." Da daddare Amina na zaune a ɗaki, duk tunanin Ahmad ya hana ta sukuni, tek sai shigo wayarta. Da sauri ta buɗe, ganin sunan Ahmad jikinta har rawa yake yi. Ta karanta nan da nan, ta karanci abin da yake ciki, hawaye masu zafi suka fara zuriya a kumatunta. Miƙewa ta yi a hankali take tafiya saboda rashin ƙwarin jiki, ta shiga ɗakin Hajiya ta sanar mata da cewa Ahmad ya ce su zo su kwashe kaya saboda dama yanzu ne zai biya kuɗin gidan. To tunda haka ya faru su kwashe kawai. Hajiya ta ce, "To sai aka yi yaya? Ƙyale matsiyaci, za mu je mu kwashe da safe. Zan kira Sahura ta nemo dillalai su je a sai da kayan tunda ba mu da wajen ajiyewa." To kawai Amina ta iya cewa, ta juya ta shiga ɗakinta cike da ƙunci da baƙin ciki. Washe gari da safe Hajiya ta kira Sahura ta shaida mata a sai da kayan Amina saboda Ahmad ya ce ya saki ɗakin, su kwashe kayansu. Da murnarta ta ce wa Hajiya, "Idan aka sai da kayan ya za a yi da kuɗin to?" Hajiya ta ce, "Ki ajiye a wajenki har zuwa lokacin da za ta samu wani mijin." Cikin tsananin farin ciki ta kashe wayar. A fili Sahura ta ce, "Allah ya kashe ya bani. Ina zaune na samu kuɗi a sama." Miƙewa ta yi ta zari hijabi sai wajen dillalai ta ɗauke su suka wuce gidan Amina. Ko da suka je suka tarar Ahmad ya kwashe komai nashi. Ƙofar ɗakin ma a buɗe ya bari saboda ya zo za su zo kwashe kaya. Tunda ya anshe mukullin wajen Amina tun lokacin da suka je suka kwashe masa kayan abincin da ya amsa. Bata bata lokaci ba aka yi cinikin kaya, Sahura ta sai da kaya tas, ko gidan Hajiya bata je ba, ta wuce gidanta da kuɗi cike da murna da farin ciki. Bayan sati 3 a haka rayuwa ta kasancewa Amina, yau fari gobe baƙi, tsumma 'yan kuɗaɗen da ta samu duk ta ƙarar da su wajen cefane da siya wa yarinya famfas. Kuma ita take yi wa kanta, babu mai taimaka mata. Mahaifinta ma tsakaninta da shi sai gaisuwa saboda ya juya mata baya. Umar ne yake ɗan bata kuɗi idan ya dawo kasuwa. Hajiya ko ba ruwanta da ita, ko ‘yarta ba ta ɗauka, idan sallah take yi ko ta shiga bayi haka Ikiram za ta yi ta kuka har sai ta fito sannan ta ɗauke ta. Ikiram ta yi wayo sosai, kama take yi da ubanta kamar ba 'yar wata 2 ba. Tana zaune ta sa Ikiram a gaba, jikinta ya zafi, zazzaɓi take yi, ba ta da kuɗin da za ta kai ta asibiti. Ta rasa yadda za ta yi sai ta tuna ai akwai kuɗin kayanta a wajen Sahura, bari ta kira ta tambaye ta ta bata wani abu a ciki ta samu ta kai Ikram asibiti. Da sauri ta ɗauki wayarta ta danna mata kira. Sai da wayar ta kusa tsinkewa sannan ta ɗauka ta gaishe ta, tana amsawa da ƙyar. Amina ta ce mata, "Dama anto a cikin kuɗaɗen nan ne nake so in zan samu wani abu ina so zan kai Ikram asibiti." Bata ƙarasa magana ba Anti Saura ta daka mata wata uwa ta ce, "Kuɗin naki a wajena? Na ci miki bashi ne da zaki buga min waya kina tambaya na kuɗin da zaki kai yarinya asibiti?" Baki na rawa Amina ta ce, "Kuɗin kayan ɗaki na fa anti nake nufi." Dariya ta fashe wa Amina da shi ta ce, "Na cinye, na rantse kuma ban ba da su, saboda haka ki dama mata paracetamol ki bata." Bata jira me za ta ce bata kashe wayar. Rushewa Amina ta da kuka tana cewa, "Na shiga uku. Wayyo Allah rayuwa. Yanzu ya zan yi kenan da ‘yata? Ina ji ina gani zan zuba mata ido kenan ta mutu. Ga jikinta ya yi matuƙar zafi." Ahmad ne ya faɗo mata rai, ta ce za ta kira shi ta faɗa mishi. ‘Yar shi ba ta da lafiya. Ko bai zo domin ta ba, ta san dole zai zo domin ɗiyar shi. Lambar Ahmad ta danna ta kira, cikin sa'a ta shiga, lokacin yana zaune shi da Aliyu a shago. Ya ga baƙuwar namba, da kamar ba zai ɗauka ba.
Ya ce, "Waye?" Amina gabanta ya faɗi, wato Ahmad ya yi deleting ɗin namba ɗinta kenan. Kuka mai ƙarfi ne ya zo mata, ta danne ta saita kanta ta ce, "Ahmad, Ikram ce ba ta da lafiya, shine na ce bari in kira in faɗa maka." Ahmad ya ce, "Ki faɗa wa 'yan uwanki mana, wa'inda ba matsiyata ba, ai sai su zo su kai ta asibiti. Ko kuwa kada ki yi kuskure ki ƙara kira na a waya, idan kika kuma kira na kuma wallahi duk abin da na yi miki ke kika siya, kin ji na gaya miki." Ahmad ya faɗi haka cikin ƙunar zuciya da ɓacin rai. Shiru Amina ce tana sauraron Ahmad, ta ma rasa abin da za ta ce. Shi ko Ahmad katse wayar yayi, sannan ya kalli Aliyu ya ce, "Wai me yasa mutane ba su da kunya ne, Aliyu?" Aliyu yayi dariya ya ce, "Me ya faru, abokina?" Ahmad ya ce, "Amina ce ta kira ni wai Ikiram ba ta da lafiya." Dariya sosai Aliyu yayi ya ce, "Tun yanzu har ta fara laushi kenan. Ai tukunna ma, ba dai wankan gida ba, ai ga abin da ya janyo mata na." Sannan ya ce wa Ahmad, "Abokina, ya kamata ka nemi 'yar budurwa ka aura wadda za ta fanshe maka takaici da ka kwasa a gidansu." Ya ɗaya Ahmad ya ɗan yi tsaki ya ce, "Ni ba ni da wata budurwa, sai dai ka nemo ma." Aliyu ya sheƙe da dariya ya ce, "Akwai Khadija, 'yar maƙotanmu, ka neme ta, yarinya ce mai tarbiyya, na san za ka so ta, bari zan yi mata magana yau da daddare idan na koma. Fata na kada ka bani kunya, Ahmad." Ahmad ya ce, "Insha Allahu ba zan baka kunya ba, abokina. Ko dan Amina da iyayenta, ko dan kunsa musu takaici, wallahi zan amince yin aure ta. Ka ji na gaya maka." Nan dai suka ci gaba da tattaunawa, a haka tattaunawar tasu ta ƙare. Bari Samuel Amina ta dama wa Ikram. Cikin ikon Allah zazzaɓin ya sauka, sai ta yi bacci ta kwantar da ita. Ta miƙe ta nufi kicin don ta kwaso sauran abincin jiya da ta yi, tana buɗewa ta ga wayan ba komai a tukunya. A sanye ta nufi ɗakin Hajiya ta ce, "Don Allah Hajiya, idan kina da ₦50 ki bani, ina so zan yi amfani da ita." Da sauri Hajiya ta waigo ta ce, "Wanda ubanki ya bani kenan zan ɗauko in baki a ciki ko? Ka ji min mara kunyar yarinya. Sana'a nake yi da zan baki kuɗi? Ki ɓace min daga gani tun kafin in ɓata miki rai a nan gurin, ba dai kin ce namiji ba, a yanzu kika fara gani." A sanye Amina ta juya ta shiga ɗakinta. Tana zaune a bakin gado, babanta ya buɗe labule ya shigo, ya miƙa mata ₦100, sabida duk yadda suka yi da Hajiya yana jin su. Hawaye ne ya fara zuba a idanunta da ta amshi kuɗin. Jiki a sanyaye ta sa hijabi ta fice don nemo abin da za ta ci kafin Ikram ta tashi. Da yamma ne bayan Ahmad ya dawo daga kasuwa, suna zaune dukkansu a ɗakinsu. Yake faɗa wa Inna Amina ta kira shi wai Ikram ba ta da lafiya, ya kwashe duk yadda suka yi ya faɗa mata. Ta ce, "Ka yi min daidai Amadu, kuma ko da wasa ka je gidan ina kan bakana na ban yafe maka ba." Sannan Ahmad yake faɗa mata shawarar da Aliyu ya bashi akan yarinyar unguwarsu. Inna ta ji daɗin zancen ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi Amadu. Ubangiji ya sa abokiyar arzikinka ce kaji." Ahmad kansa a ƙasa ya amsa da amin inna. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.